Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillahi al-amin, Muhammadin wa alihi wa ashabihi wattabi'in, amma ba'd. Yawa musulmai, wannan littafi da yake a hannuna littafi ne sananne a wajen dukkan musulmai, kusan gidan kowa akwai shi, wanda shi ne Alkur'ani mai girma. Wannan Alkur'ani da yake cikin hannunmu mu musulmai, wani littafi ne mai girma, mai daraja, mai ɗaukaka, wanda ya kamata a rinka tunatar da musulmai game da girman wannan Alkur'ani ɗin mai girma. Abu na farko dai, dukkan littattafai da Allah ya saukar gaba ɗaya, Attaura, Injila, Zabura da makamantansu, babu littafin da ya kai wannan daraja. Allah madaukakin sarki ya ce, inna anzalna ilaykal kitaba bil haqqi musaddiqan lima bayna yadayhi min alkitab wa muhaiminan alayhi. Da haka wannan littafi shi yasa bayan Allah ya saukar da shi, ya zamanto ya mamaye dukkan littafan da suka gabata, ya shahe dukkan shari'o'in da suka gabata, ya zamanto wannan littafin shine ya wajaba a bauta ma Allah da shi, kuma ya aiki da shi, a rayu da shi. Girman wannan littafi, ‘yan uwa musulmai, idan kuka duba a cikin mala'iku ba wanda ya girman mala'ika Jibril. Da haka da yake Alƙur'ani mai girma ne, da Allah ya tashi aiko mala'iku wanda za su zo su saukar da shi akan annabi, sai ya ɗauki mala'ika mafi girma, wanda shi ne mala'ika Jibril. Nazala bihi ruhul amin, nazala bihi ruhul amin. Mala'ika Jibril shi ya sauko da Alƙur'ani mai girma a wajen annabi sallallahu alaihi wasallam. Haka da Allah ya tashi zaɓar wata daga cikin watanni, sai ya dubi watan da ya yi dukkan watanni girma, a cikin shi aka saukar da Alƙur'ani mai girma. Saboda Alƙur'ani mai girma ne, babu wani watan da ya kai Ramadan, da haka sai aka saukar da Ƙur'ani a cikin watan azumin Ramadan. Allah ya ce, shahru Ramadan alladhi unzila fihi alquran hudan linnasi wa bayyinatin min alhuda wal furqan, zuwa ƙarshen ayar. Haka a cikin watan azumin ma, daren da aka saukar da Alƙur'ani a cikin shi, sai da Allah ya dubi daren da yake dukkan daruka girma da ɗaukaka da albarka, shine daren Lailatul Qadri, wanda khairun min alfi shahar. Allah ya ce, inna anzalnahu fi Lailatul Qadr, mun saukar da wannan Alƙur'ani ne a cikin daren Lailatul Qadri. Haka idan kuka duba cikin manzanni, da yake Alƙur'ani mai girma ne, sai da Allah ya zaɓi manzon da yake dukkan manzanni girma da ɗaukaka da falala da fifiko, wanda shine Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, sai Allah ya bashi Alƙur'ani ya zo da shi. Walaqad atainaka sab'an min al-mathani wal Qur'an al-azim. Ashe kun ga Qur'ani littafi ne mai girma daga Ubangiji mai girma, wanda aka saukar da shi a cikin wata mai girma, a daren da yake dukkan daruka girma, akan manzan da yake dukkan manzanni girma, sannan akan al'ummar da ta yi dukkan al'ummomi. Mu ne muka zo a ƙarshe ta ɓangaren zuwa, kamar yadda annabi yake gai sallallahu alaihi wasallama, amma wannan al'umma ita ce ta dukkan al'ummomi gaba ɗaya. Ko a aljanna sai al'ummar nan ta fara shiga, sauran sannan al'ummomi saura ke shiga. Da haka wannan al'umma ita ce jagorar al'ummomi, da haka Allah ya saukar da wannan Alƙur'ani a cikin wannan al'umma ne. Haka idan mutum kana son daraja da ɗaukaka, ka zamanto kafi kowa duniya da lahira, to ka riƙe Alƙur'ani, karanta Alƙur'ani, ka koyar da Alƙur'ani. Da haka annabi ya ce, khairukum man ta'allama alqur'ana wa 'allamahu. Wanda yake kowa daraja da alkhairi daga cikinku, manzo Allah ya ce shine wanda ya koyi Qur'ani kuma yake karantar da shi. Kuma duk mutanen da ke son ɗaukaka ko albarka ko daraja ko kwanciyar hankali ko nasara a rayuwa, to jama'a sai an riƙe Alƙur'ani. Allah ya ce, laqad anzalna ilaikum kitaban fihi dhikrukum afala taqilun. Allah ya ce mun saukar muku da littafin da a cikin shi darajar ku take, ɗaukakar ku, buwayar ku, bunƙasar ku, ci gaban ku yana cikin wannan Alƙur'anin ne. Allah ya ce afala taqilun, shin ba za ku hankalta ba?
Ya kai ɗan uwa, duk wani littafin da zaka karanta a duniya to bai kai Alƙur'ani mai girma ba. Sannan ko da tsarin karatu da ilimi na zamani wanda zaka karanta, kusan duk wani littafin da ka karanta bayan shekara 1, shekara 2 aka ce ka sake maimaita shi a harda, an baka aiki. Amma Alƙur'ani, saboda girman shi da albarkar shi, kullum a cikin sallah raka'a 17 da kake na farilla sai ka karanta Alƙur'ani, amma baka taɓa ƙosa da shi ba. Ba ku taɓa jin malamai sun yi taro su ce ya kamata a canza karatun Suratul Fatiha. Za ka karanta a raka'a ta farko, raka'a ta biyu, raka'a ta uku, raka'a ta huɗu, ba za ka je ka ƙosa ba. Saboda me? Kana karanta littafi ne mai girma. Alƙur'ani kawai yake da wannan darajar. Haka yan uwa musulmai, Alƙur'anin nan idan kana son shiriya a cikin ɗabi'u, shiriya a cikin mu'amala, shiriya madaidaiciya a cikin aƙida, shiriya madaidaiciya a cikin ibada, sai cikin Alƙur'ani jama'a. Allah ya gayi cewa inna hadha alqur'ana yahdi lillati hiya aqwam. Wannan littafi din, wannan shine Alqur'ani mai girma. Idan kana son ka samu haske a cikin ilimi, haske a rayuwa, haske a mu'amala, haske a addini, haske a aqida, sai a cikin Alqur'ani. Allah ya saukar da shi ga Annabi sallallahu alaihi wasallama li yukhrijan nasa min adh-dhulumati ila an-nur, dan ya hidda mutane daga cikin kaloli daban-daban na duhu, duhun bata, duhun ɗabi'u, duhun aƙidu miyagu, duhun halayya miyagu, zuwa ga hasken imani da kyawawan halayya da mu'amala da ɗabi'u. Allah sai ya saukar da wannan Alƙur'ani. ‘Yan uwa musulmai, Alƙur'ani baya rabuwa da kai har a kabari. Domin tambayoyi guda huɗu ake wa mutum a cikin kabari, kamar yadda suka zo a hadisa Annabi sallallahu alaihi wasallam. Akan tambaye ka game da Allah, akan tambaye ka game da manzon Allah, akan tambaye ka game da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, sannan akan tambaye ka game da Allah, a tambaye ka game da addini, a tambaye ka game da annabi, sannan akan tambaye ka game da wannan littafi da ainihin Alkur'ani mai girma. Wanda duk wanda bai mai da Qur'ani ya zamanto rayuwar shi ba, a cikin shi kake ɗaukar aƙidarka, kake ɗaukar addininka, kake ɗaukar ɗabi'unka, kake ɗaukar mu'amalarka, to wallahi kai hasara duniya da lahira. Sannan ba za ka iya ba da amsa kan Alkur'ani ba a cikin kabari, ba za ka iya ba da amsa ba. Alkur'ani ba wai a cikin kabari kawai ba, har a hilin tashin kiyama ba zai rabu da kai ba. Manzo Allah ya ga hadisin da Imam Muslim ya rawaito, ya ce iqra'ul qur'ana fa innahu ya'ti yawmal qiyamati shafi'an li ahlihi. Yace ku karanta Alqur'ani, domin wannan Alqur'anin ranar tashin kiyama zai zo ya ceci masu karanta shi. Duk wanda Qur'ani ya hana ka kwana wajen hardar shi da fahimtar ma'anar shi da ƙoƙarin bauta ma Allah da shi da ƙoƙarin aiki da shi, gobe ranar tashin kiyama Qur'ani ne zai zo ya yi tsaye ya zamanto mai ceto gare ka, ya ja ka sai a gidan aljanna. Ba wai a hilin tashin kiyama ba, yan uwa musulmai, hatta a gidan aljanna Alqur'ani ba zai rabu da kai ba, sai dai baka riƙe shi ba. Shi yasa manzo Allah yake cewa akan ce ma makarancin Alqur'ani gobe ranar tashin kiyama, a ce mai karanta, ka rairaya, ƙarshen masaukinka a gidan aljanna shine ƙarshen ayar da zaka karanta. Da haka yan uwa musulmai, wannan Alƙur'anin Annabi ya gani cewa Allah yana ɗaukaka waɗansu mutane da shi, yana ƙasƙantar da waɗansu da shi. Duk wanda yake son ɗaukaka da daraja da albarka da rayuwa mai daɗi da nasara a cikin rayuwa da samun sa'ada da kwanciyar hankali da natsuwa, wallahi sai ka riƙe Alƙur'ani. Da haka ba za ta taɓa yiwuwa ba mutum ya riƙe Alƙur'ani ya saka shi a rayuwar shi, Allah ya tozartar da kai, Allah ya ƙasƙantar da kai, Allah ya walaƙaitar da kai. Wannan ba za ta taɓa yiwuwa ba. ‘Yan uwa musulmai, idan muna tune ko muna sane da waɗannan falaloli, me yasa yau da yawa daga cikinmu ba su iya karanta Ƙur'ani ba? Wallahi daga cikin musulmai za ka samu wanda idan ka buɗa mai Alƙur'anin nan bai iya tada harafi a cikin shi. Kai baya da bambancin da kamar ka aje rubutun cananci ne a gaban shi, bai iya karanta Ƙur'ani ba. Kuma haka ke so rayuwarka ta yi haske. Me yasa ba za mu maida rayuwarmu gaba ɗaya mu ɗauke ta a cikin Ƙur'ani ba? Tun daga aƙidarmu, tun daga ɗabi'unmu, tun daga halayyarmu, tun daga yanayin mu'amalarmu da maƙwabta, mu'amalarmu da matanmu, mu'amalarmu da iyayenmu, mu'amalarmu da musulmai, mu'amalarmu da ma waɗanda ba musulmai ba, mu'amalarmu da kowa. Idan muka aje wannan littafin muka daina karanta shi, Muka daina ƙoƙarin neman ilimin shi, muka daina ƙoƙarin fahimtar shi, muka daina ganin girman makarantan Alƙur'ani, to al'ummar mu ta rushe kenan. Al'ummar mu ta rushe sosai. Har aka wayi gari maƙiya sun ci nasara akan da yawa daga cikin musulmai, ba sa ganin makarancin Alƙur'ani da daraja. Hasuli ma waɗansu suna ganin kamar wani nau'i ne na ƙasƙanci a same ka makarancin Alƙur'ani, kamar wani nau'i ne na kasawa a ce wane makaranci Ƙur'ani ne. Alhali duk waɗannan bayanai da muka yi suna nuna girman Alƙur'ani. Akwai bayanan da ba wannan ba, sai dai babi ne na faɗakarwa da tunatarwa. A cikin wannan akwai wadata insha Allah ta'ala. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.